Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da asusun tallafawa masu cutar ƙanjamau domin yaƙar ta a Najeriya. Gwamnan jihar Borno ya ziyarci jihar Zamfara domin jajantawa gwamnan jihar akan yawan har-haren 'yan bindiga da suke kaiwa. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 1,192 a Kaduna cikin shekarar 2021 da ta gabata. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 29 ga watan Jumada Akir shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da asusun tallafawa masu ɗauke da cutar ƙanjamau ta HIV a yau a babban birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun shugaban ƙasa akan harkar yaɗa labarai Femi Adesina shine ya bayyana hakan a yau. Ya ce Shugaba Buhari ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta kashe Naira biliyan 62 domin rage yaɗuwar cutar ta ƙanjamau wato HIV. Shugaban ya jinjina wa hukumar da ke daƙile raguwar cutar ta NACA wajen jajircewa da ta yi domin rage yaɗuwar cutar ta HIV a Najeriya. Shugaba Buhari ya ce yana kyautata zaton asusun tallafawa masu cutar ta HIV zai taimaka wajen cimma dukkan ƙudurin rage yawan yaɗuwar cutar nan da shekaru 5 masu zuwa. Hukumar ta NACA ta buɗe asusun ne domin yaƙar cutar ta HIV da rage yawan masu kamuwa da cutar a Najeriya. A zaman hukumar na yau, an naɗa Ozoemena a matsayin wanda zai jagoranci kwamitin asusun tallafawa masu cutar. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ziyarci fadar gwamnan jihar Zamfara domin jajanta masa akan yawan hare-haren da 'yan bindiga suke kai wa jihar. Gwamnan jihar ta Borno ya kai ziyarar ne a ranar Litinin. A yayin ziyarar, Gwamna Zulum ya bai wa mazauna yankunan da hare-haren 'yan bindiga ya rutsa da su kyautar Naira miliyan 20. Gwamna Zulum ya yi jawabi a gaban gwamnan jihar a fadar gwamnatin jihar, inda ya bayyana cewa jihar Zamfara da Borno suna fama da matsalar tsaro matuƙa. Gwamnan ya ƙara da cewa an samu asarar rayukan da ba za su lissafu ba waɗanda 'yan bindiga suka kashe. Zulum ya kuma yi kira ga mazauna garuruwan da abin ya shafa da su duƙufa wajen neman gafarar Ubangiji domin Allah ya kawo sauƙi akan matsalar tsaron. Daga cikin waɗanda suka yi wa gwamnan rakiya akwai shugaban kwamitin sojan ƙasa na Majalisar Dattawa da Sanata Ali Ndume da kuma shugaban Majalisar Dokokin Jihar ta Borno. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ma'aikatar tsaron jihar ta miƙa masa dukkan bayanan tsaron jihar da ta tattara a shekarar 2021. Kwamishinan tsaron jihar Samuel Aruwan shi ne ya gabatar da rahoton a yau Talata a fadar gwamnan jihar a wani taron da ya gudana. Samuel Aruwan ya bayyana cewa taron ya samu halartar kwamandojin sojin Najeriya da ke jihar. Ya ce tun daga watan Janairun shekarar 2021 zuwa watan Disamban da aka tattara bayanan mutuwar mutane 1,192 waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyyar hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan ya bayyana cewa an samu mutuwar maza 1,038, mata 104 da kuma yara 50. A cikin bayanan da aka tattara a shekarar 2020, an samu mutuwar mutane 720 a tsakiyar Kaduna, inda kuma aka yi garkuwa da mutane 3,348 a faɗin jihar baki ɗaya.
Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa shi ya fi cancanta da ya mulki Najeriya a shekarar 2023. Tun a baya a shekarar 2019 sai da Gwamna Tambuwal ya taɓa neman kujerar takarar shugabancin Najeriya, inda ya faɗi a zaɓen fidda gwani da aka yi a jam'iyyar PDP, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kada shi. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa a zaɓen shekarar 2023 zai sake tsayawa takara a cikin jam'iyyar PDP. Gwamna Tambuwal ya taɓa riƙe kujerar kakakin majalisar wakilai a tsakanin shekarar 2011 zuwa 2015. Wasu ɓarayi sun haura ɗakin kwanan ɗalibai mata na Jami'ar Bayero da ke Kano, inda suka sace musu wayoyi guda 17. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Litinin, wanda hakan ya haifar da ruɗani a cikin zukatan ɗaliban.
Ɗaya daga cikin ɗaliban ta bayyana cewa wasu daga cikin ɗaliban sun farka cikin dare kuma suna dubawa suka ji ba su ji wayoyinsu ba a lokacin da za su yi karatu da misalin ƙarfe 3 na dare. Ɗalibar ta ƙara da cewa a lokacin da za su kwanta sai da suka rufe ƙofofin ɗakin, amma lokacin da suka farka suka ga ƙofofin a buɗe. Ta ce bayan farkawarsu suka shaidawa jami'an tsaron da ke kula da ɗakin kwanan ɗaliban cewa an sace musu wayoyinsu. Sannan kuma za su shigar da ƙorafi ofishin jami'an tsaron jami'ar. Mai magana da yawun jami'ar ya bayyana cewa za su tsananta bincike akan faruwar lamarin domin gano waɗanda suke da hannu a ciki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce annobar cutar corona ta ragu a nahiyar Afirka. Hukumar ta ce an samu raguwar yaɗuwar nau'in cutar a kudanci da yankin Sahara a makonni 2 da suka gabata. Sai dai wasu ƙasashen kamar Tunisia da Morocco da ƙasar Algeria na fuskantar yaɗuwar cutar. Alƙaluman da hukumar ta tattara ta ce cutar ta ragu da kaso 40 cikin 100 a nahiyar Afirka. A tsakiyar Afirka an samu raguwar cutar da kaso 68 cikin 100, yayin da cutar ta ragu da kaso 60 cikin 100 a yammacin Afirka. Sai dai kuma gabashin Afirka da aka samu raguwar cutar da kaso 47 cikin 100. Cutar corona ta haifar da cikas a kan gudanarwar al'amura a faɗin duniya, musamman ma yankin ƙasashen Turai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai kuma 'yar uwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.